Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ruƙayyat na marubuciya Rahinat M. Abubakar, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ɓaɓɓakewa aka yi da wata dariya, ya ƙara ɗan zane-zane a kan ƙasar gaban shi, sannan ya ce, "Zan yi muku wani aiki ne wanda shi mijin da waccan yarinyar za ta aura zai zo da kansa ya ce ya fasa aurenta, ɗaya daga cikin yaranku yake so ya aura. Sai dai ban san wace ce daga ciki ba. Sannan zan ba ku wani magani da za ku zuba wa mijinku a abinci, saboda in har ba a rufe bakinsa ba, abin ba zai tafi mana yadda muke so ba, don zai iya kawo mana matsala. Don haka ya zama dole ya ci maganin cikin abinci in muna so mu yi nasara." Kallon kallo ake yi tsakanin Inna Habiba da Gwaggo Asiya, tuni fuskarsu ta cika da annishuwa. Inna Habiba ce ta fara cewa, "Gaskiya wannan aiki ya yi, malam. Ai mu dama burinmu kar ta yi auren. To kuma wani ƙarin abin daɗin auren zai komo kan yaranmu ne. Ai abin farin ciki ne gare mu yadda mutumin ke da kuɗi. Tabbas mun san duk wadda ta aure shi za ta huta, mun amince malam. A yi aikin kawai." Gwaggo Asiya ma cewa ta yi, "Eh, mun amince wallahi." Dariya malami ya ce, "Dama na san za ku amince ai. Yanzu ga wannan." Ya jefo musu wani ƙullin magani ya ce, "Wannan shi ne za ku saka wa mijinku a abinci. Sai kuma wannan." Ya ƙara jefo musu wani laya ya ce, "Shi kuma wannan za ku haƙa rami ne idan suka san inda suka san yana fakin ɗin motar shi ku binne, to da zarar ya faka motar shi a gurin, aikin gama ya gama." Kwashewa suka yi suna godiya, sannan Gwaggo Asiya ta ce, "Me za mu bayar kuɗin aiki, malam?" Murmushi ya ce, "Ku tashi ku tafi, sai aiki ya yi kyau za ku zo. Na yanka musu abin da za ku bayar." Godiya suka ƙara yi masa sannan suka miƙe suka fito daga gidan. Su Inna Habiba suna tafe a hanya suna tattauna wannan al'amarin, kowa cikin zuciyarta addu'a take yi. Allah ya sa kan ‘yarta zai faɗa. Bayan sun dawo daga gida, kamar yadda malam ya umarce su haka suka yi. Dare na yi suka faki ido suka je suka birne layar na inda Alhaji Auwal ke faka motarsa in ya zo. Shi kuma maganin da aka bayar su zuba wa Baba abinci suka ajiye suna jiran gobe ta yi, saboda washegari ne Inna Habiba za ta amshi girki. Wannan kenan. Kwance Ruƙayyatu take kan gadon mama tana waya da rabin ran nata, sai murmushi take dokawa. Kallo ɗaya za ka yi mata ka san tana cikin farin ciki. Muryarta na jiyo cikin sanyi ta ce, "Yanzu mai wan tafiyar nan da gaske ta tabbata kenan?" Daga can ɓangaren Alhaji Auwal ya ce, "Ni ma wallahi gimbiyata ba son tafiyar nan nake yi ba. Ya zamar min dole ne sai na tafi. Saboda an samu matsala gurin yi mana odar kaya, dole sai na je da kaina." Ajiyar zuciya Ruƙayyatu ta sauke ta ce, "To shi kenan, yanzu kwana nawa za ka yi in ka tafi?" Murmushi ya ce, "Insha Allahu ba zan fi sati ɗaya ba." Ruƙayyatu ta ce, "To Allah ya kai min kai lafiya ya dawo min da kai lafiya." Alhaji Auwal ya ce, "Amin amin gimbiyata, na gode, goben kafin na tafi insha Allahu zan kira ki. To Allah ya nuna mana goben lafiya, bari na ƙyale ka haka nan. Dan ya kamata ka samu ka kwanta da wuri tunda tafiyar naka da safe ne." Murmushi yayi ya ce, "Har kin gaji da jin muryar tawa ne?" Ruƙayyatu ta ce, "Ba zan taɓa gajiya da jin muryarka ba my one, kawai dai ba na so ka makara ne gobe. Na yarda da ke gimbiyata, sai da safe." Ruƙayyatu ta ce, "To Allah ya tashe mu lafiya my one. Asuba ta gari, bacci mai ni'ima." Nan dai suka sallama cike da shauƙin junansu. Ajiye wayar Ruƙayyatu ta tana murmushi, addu'ar kwanciya ta ta shafa sannan ta juya ta kwanta. Zuciyarta cike da begen my one ɗinta. Washe gari Alhaji Auwal ya kama hanyar ƙasar Dubai don dubo kayan da ya ba da oda. Kafin jirgin su ya tashi sai da ya kira Ruƙayyatu suka sha hirar soyayyarsu abinsu kamar ba za su rabu ba. Ɓangaren su Inna Habiba kuwa, da yamma bayan ta gama girki ta zuba wa Baba maganin a abincinsa kamar yadda bokansu ya ce musu. Komai sun riga sun aiwatar da shi yadda ya kamata, sai zaman jiran sakamako kawai. Wannan kenan. Bayan sati ɗaya, cikin satin su Inna Habiba sai zuba ido suke yi su ga zuwan Alhaji Auwal, amma shiru, babu shi babu labarin shi. Gabaki ɗaya sun ƙosa ya zo ko don kammaluwar aikinsu. Ga shi bikin sai matsowa yake yi, tsoronsu ɗaya kar ya ƙi zuwa har ɗaura auren. Ɓangaren Alhaji Auwal kuwa sai da ya yi kwana 10 a ƙasar Dubai sannan ya dawo Najeriya. Tun yana can suna yawan waya da masoyiyar nasa, yana faɗa mata abin da ya riƙe shi ya hana shi dawowa da wuri. Ko da ya dawo Najeriya bai samu damar shigowa Zaria ba sai da ya sati ɗaya da dawowa.
Ranar wata Asabar wacce ta yi daidai da saura sati ɗaya aurensu da Ruƙayyatu ya shirya zuwa Zaria. Ya kama hanyar Zaria cike da ɗauki tare da zumuɗin ganin masoyiyar tasa, sannan da zummar samun ta su fara shirya abin da ya kamata su tsara a bikin nasu. Ya so tun saura sati 2 su fara shirya abin da ya kamata su yi, amma wasu ayyuka suka riƙe shi, suka hana shi zuwa. Shi ya sa yanzu duk ya ƙosa ya gan shi a ƙofar gidan su Ruƙayyatu. Ji yake yi motar ma ba ta gudu yadda ya kamata. Ya kira wayar Ruƙayyatu ya fi a ƙirga yana ce mata ga shi nan a kan hanya. Yana faɗa mata ya ƙosa ya zo ya tozali da kyakkyawar fuskarta wanda yake saka zuciyar shi cikin nutsuwa. Murmushi kawai Ruƙayyatu kan yi ta ce Allah ya kawo mata shi lafiya. Misalin ƙarfe 12 na rana Alhaji Auwal ya faka motarsa a ƙofar gidan su Ruƙayyatu. Yana faka motar tasa ya ji kansa ya wani irin sarawa. Dafe kan ya yi yana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai da ya maimaita sau uku sannan ya ɗan ji dama-dama. Amma har lokacin kam bai bar sara masa ba. Buɗe ƙofar motar ya yi fito har lokacin hannunsa na dafe da kansa. Fitowarsa daga motar ya yi daidai da fitowar Jamila daga cikin gidan nasu. Kai ka ce an kaɗo ta aka yi. Karab idon Alhaji Auwal ya sauka a kanta. Yar ya ji tsigar jikinsa ya tashi tare da jin wani baƙon al'amari ya ziyarce shi. Kallonta yake yi babu ko ƙifta ido har ta zo ta gifta shi ta wuce. Ji yake yi babu macen da ta dace da shi kamar Jamila. Ita kawai yake son aure. Sam ya manta da abin da ya kawo shi balle ya tuno da wata Ruƙayyatu. Jingina kansa ya jikin motar shi ya rintse idanunsa har lokacin hannunsa bai bar kanshi ba. Ya ɗauki mintuna aƙalla 15 a haka sannan ya ji kan nashi ya bar sarawa. A hankali ya buɗe idanunsa wanda har sun kaɗa sun yi ja. Sai dai wani abun mamaki har lokacin bai daina jin abin da yake ji game da Jamila ba. Wani ɓangare na zuciyarsa ta ce da shi yayar Ruƙayyatu ce fa. Rintse idonsa ya buɗe a fili ya ce gaskiya ina son ta kuma ina muradin aurenta. Can wata zuciyar ta ce masa Ruƙayyatun fa. Tsaki ya ce wace ce Ruƙayyatu kuma? Wani ɓangare na zuciyar shi ta ce masa ka je ka samu mahaifinsu ka gaya masa ka fasa auren Ruƙayyatu, ‘'yar uwarta kawai kake son aure yanzu. Nan take ya ji Ruƙayyatu ta fice mishi a rai.
Nan take ya na'am da shawarar zuciyarsa, waige-waige ya fara yana neman yaron da zai masa sallama da baba. Ya kira wani yaro kenan sai ga ya Yusuf ya dawo daga wani unguwa, sallamar yaron ya tafi. Nan ya miƙa Yusuf hannu suka gaisa cikin mutuntawa kamar yadda suka saba, sannan Alhaji Auwal ya ce baba na gida ne? Yusuf ya ce i yana nan. Murmushi Alhaji Auwal ya ce okay, don Allah ka min iso da shi. Cikin zolaya Yusuf ya ce iso har da kai ɗan gida? Murmushi Alhaji Auwal ya ce ai dole ne na nema a yi min iso don bai kamata na shiga cikin gida kai tsaye ba. Yusuf ya ce haka ne kuma to bari na sanar da baban. Yana gama faɗin haka ya nufi cikin gidan. Baiwar Allah Ruƙayyatu kuwa tun da ta fito daga wanka take jin gabanta na faɗuwa, zaune take ta kasa kaya. Ta tasa kayan kwalliya a gabanta ta kasa aiwatar da komai. Gabanta na tsananta bugu. Banda inna lillahi babu abin da take maimaitawa cikin bakinta. Haka kawai ta ji hawaye suna zubo mata. Mama ce ta fito daga uwarɗaka ta ganta zaune hawaye na sintiri kan kumatunta. Bakinta kuma na kiran inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da sauri ta ƙarasa kusa da ita ta zauna cikin kiɗima ta ce lafiya Ruƙayyatu, me ya same ki, baki da lafiya ne? Ruƙayyatu kuwa na jin muryar mama kusa da ita sai kawai ta faɗa jikinta ta fashe da kuka. Hankalin mama duk ya tashi, faɗi take yi don Allah ki faɗa min abin da ke faruwa Ruƙayyatu, me ke damun ki? Wani abin ne yake yi miki ciwo? Girgiza kai Ruƙayyatu ta cikin kuka ta ce wallahi mama ban san abin da ke damuna ba ni ma. Haka kawai na ji ina son yin kuka, gabana sai faɗuwa yake yi mama. Ƙirjina na bugawa kamar zai fashe mama. Ina ji a jikina akwai abin da zai faru da ni amma ban san ko meye shi ba mama. Mama ko dai Auwal ne ya samu hatsari a hanyarsa na zuwa. Rufe mata baki mama dai ta ce Ruƙayyatu ina gaya miki ki ringa kyautata zatonki a koyaushe. Insha Allahu babu abin da ya same shi, ki yi ta addu'a. Ko ma meye Allah ya kawo shi da sauƙi kin ji? Cikin shashsheka ta ce to mama. Share mata hawaye mama take yi tana da tafin hannunta, ƙara rarrashinta take tare da cewa ta yi addu'a. Lafewa ta yi jikin maman tana ajiyar zuciya kuma har lokacin gabanta bai bar faɗuwa ba. Sai da ta samu sassauci sosai sakamakon addu'ar da take yi. Alhaji Auwal ne zaune gaban baba, bayan sun gaisa ne cikin girmamawa ya fara kora mishi bayani kamar haka. Baba, da farko ina neman afuwarka akan maganar da zai fito daga bakina.
Ni kaina ban sanya aka yi hakan ya faru ba. Baba, na san abin da zan faɗa ba lallai ya yi maka daɗi ba, amma ya zama dole na faɗa. Baba, ina son aurena da Ruƙayyatu ya koma kan ‘'yar uwarta Jamila. Dan gaskiya yanzu ita nake son aure ba Ruƙayyatu ba. Kuma ba na so a ɗaga ranar auren akan wanda aka saka. Ina so nan da sati ɗaya a mayar da auren ya koma kan Jamila. Ina fatan za a min wannan alfarmar, Baba. Abin mamaki, buɗar bakin Baba sai cewa ya babu komai Auwal. Ai da Ruƙayyatu da Jamila duk ɗaya ne a gurina, kuma matar mutum ƙabarinsa. Dan ka ce ba ka yi da Ruƙayyatu ka dawo Jamila, ai babu komai. Ai wannan abun farin ciki ne, dama cewa kai ka fasa auren gaba ɗaya to sai raina ya ɓaci. Amma tunda ba fasawa kai ba shikenan, fata dai Allah ya nuna mana nan da sati lafiya. Godiya sosai Alhaji Auwal ya wa Baba, sannan ya nema da yi mishi izini ya zanta da Jamila. Ba tare da musu ba Baba ya ce ya jira ta a ƙofar gida, yanzu za ta fito. Miƙewa ya yi yana ƙara yi wa Baba godiya ya fice. Miƙewa Baba ya nufi ɓangaren su Inna Habiba, samun su ya zaune suna zuba cewa su da 'ya'yansu. Dan shigowar Jamila kenan take faɗa musu yadda fitar ta ɗazun Alhaji Auwal yake kallon ta kamar zai cinye. Nan sai inda suka buga cewa suna faɗin an gaya musu mu ɗin na wasa ne. Shigowar Baba ne ya dakatar da su ya ce ke Jamila, tashi ki je, kina da baƙo a waje. Miƙewa ta ce to Baba. Sannan ta kashe wa su Suwaiba ido. Bayan fitar Jamila Baba ya kalli su Inna Habiba ya ce ku zo ɗakina, ina son ganin ku. Yana gama faɗar haka ya juya ya fice. Ɗakin su Ruƙayyatu Baba ya shiga da sallama, har lokacin Ruƙayyatu na cinyar mama kwance. Sai ajiyar zuciya take saukewa yayin da mama ke shafa mata gashin kanta. Amsa sallamar Baba suka yi, Ruƙayyatu na miƙewa zaune. Kallon su Baba ya cike da tausayi ya ce Amina, ku zo ke da Ruƙayyatu, ina son ganin ku. Nan ma ya faɗa hakan ya juya ya bar ɗakin. Gaban su Ruƙayyatu ne ya ƙara yankewa ya faɗi. Kallon mama ta idon ta yi narai-narai. Girgiza mata kai mama ta ce kar ki kuka Ruƙayyatu. Insha Allah babu abin da zai faru. Ruƙayyatu ta ce mama, gabana ci gaba yake yi da faɗuwa. Wallahi ji nake yi kamar ƙirjina zai rabe gida biyu. Mama ta ce ki ci gaba da addu'a Ruƙayyatu, tashi mu je. Miƙewa suka yi suka nufi ɗakin Baba. Gabaki ɗayansu sun hallara a ɗakin Baba, ciki har da Yusuf. Shiru ɗakin ya yi ya ɗauka, ba ka jin motsin komai sai na saukar numfashinsu. Baba ne ya yi gyaran murya ya ce ba wani abu ba ne ya sa na tara ku a nan illa wani al'amari da ke shirin faruwa cikin gidan nan, ko ma na ce ya faru. Ke Ruƙayyatu da ke zan fara, ina so ki yi haƙuri ki rungumi ƙaddara. Komai kika ga ya faru to rubutacce ne daga Ubangiji. Sannan kuma matar mutum kabarinsa, kuma mutum baya taɓa auren matar wani. Ɗan shiru Baba ya na ɗan sakani yayin da gaban Ruƙayyatu ya ci gaba da tsananta bugawa. Ci gaba Baba ya da cewa Alhaji Auwal ne ɗazun ya zo ya same ni yake ce min ya fasa aurenki, yana son auren ya koma kan ‘'yar uwarki Jamila. Cikin sauri Ruƙayyatu da Mama duk suka ɗago kai suna kallon Baba. Cikin rawar murya Mama ta ce me kake faɗi ne haka malam? Ko kunne na ne bai ji da kyau ba? Su Inna Habiba kuwa tuni zuciyarsu ta cika da farin ciki. Shi ko Baba sai lokacin ya ji zuciyarsa ta karye. Ya ji abin da ake son yi wa Ruƙayyatu ba daidai ba ne. Amma ba shi ke da ikon sarrafa kanshi ba. Ji yake yi wani ɓangare na zuciyarsa na ƙarfafa shi akan daidai yake yi. Murmushi ya yi kalli Mama ya ce daidai kunnenki ya jiyo miki Amina. In ce Ruƙayyatun da Jamila duk ɗaya suke. Kallon Baba Mama take yi ba tare da ta iya cewa komai ba. Shi ko Baba ci gaba ya da cewa ba komai ne ya sa na haɗa ku gaba ɗaya ba, sai dai na sanar da ku dama, sannan na ba wa mama da Ruƙayyatu haƙuri, ke kuma Habiba na faɗa miki ki fara shirin auren ‘yarki nan da sati ɗaya, dan ya ce baya so a ɗaga auren. Kafin wani ya yi magana cikin su Mama, Yusuf ya fara magana da cewa gaskiya Baba, abin da aka yi sam ba a yi wa Ruƙayyatu adalci ba. Ta yaya za a ce saura sati ɗaya bikinta kuma a zo a ce an fasa aure? Abin ma bai tsaya a nan ba, sai a ce wanda za ta auren kuma yayarta zai aura. Gaskiya Baba da sake cikin wannan al'amarin. Wallahi ba haka kawai ba ne wannan abin. Akwai maƙarƙashiyar da aka shirya. Inna Habiba ce ta ce kai Yusuf, ka fita idona in rufe. Dama ba tun yau ba na lura ba ka son ci gabana. Gashi abin har ya kai ga baƙin ciki kake yi wa ƙanuwarka akan wata bare. Yusuf ya ce bare? Ruƙayyatin ce bare Inna? Wallahi Inna ba zan ɓoye miki ba, gara min Ruƙayyatu su dubu a kansu Jamila. Yaran da babu abin da suka sani sai hassada da baƙin ciki. Ni na san wannan abun ma akwai abin da aka shirya wallahi. Muryar Ruƙayyatu suka ji ta ce ka yi shiru don Allah ya Yusuf.
Ni ban ɗauki wannan abun a komai ba wallahi, ni da Anty Jamila duk ɗaya muke. Ina ga Allah ya riga ya rubuta ita ce matarsa. Na haƙura da shi, na bar mata. Ina yi musu fatan alkhairi. Ya sa abokin rayuwarta ne. Dama babu mai auren matar wani kamar yadda Baba ya ce. Juyawa ta yi da kallonta gurin Baba ta ci gaba da cewa, Baba, kamar yadda ka ce na yi haƙuri na yi. Na ɗauki wannan abun a matsayin ƙaddarar rayuwata. Dama Allah ya ƙaddara ni ba matar Auwal ba ce. In Anty Jamila ta aure shi, kamar ni ce na aure shi. Ƙaddara ta kenan Baba. Kallon da Baba da Yusuf suke yi cike da tausayawa, su kuwa su Inna Habiba ko a jikinsu. Baba ne ya ce Allah ya yi miki albarka Ruƙayyatu, ya baki miji na gari wanda zai kula da ke. Amin, Ruƙayyatu ta ce muryarta na rawa. Miƙewa tsam mama ta fice daga ɗakin ba tare da ta sake magana ba. Da kallo suka bi ta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.